Da alama yarjejeniyar tsagaita wuta ta wucin gadi tsakanin Isra'ila da Hamas na ci gaba da aiki har cikin dare, matakin da zai share fagen ƙarin musayar fursunoni tsakanin ɓangarorin biyu a yau Asabar. Isra'ila ta ce Qatar, wacce ta shiga tsakani, ta ba da jerin sunayen Isra'ila 13 da nan gaba za a saki, galibinsu yara. Mutum 24 da aka yi garkuwa da su ranar Juma'a ana diba lafiyarsu a asibitoci na Isra'ila. Kuma Isra'ilan ta ce suna cikin ƙoshin lafiya.
Five captive women arrived at Wolfson Medical Center.
Anat Angel kenan ke cewa wato biyar daga cikin asibitin mata, wato asibiti biyar, mata biyar da aka kawo ana diba lafiyar su a asibitin Wolfsburg. 'Yan Isra'ila dai an sada su da iyalansu kuma ana ci gaba da duba lafiyarsu, kuma cikin waɗanda aka saki har da 'yan Philippines da Thailand. To duk da isowar manyan motoci kusan 150 ɗauke da kayan agaji da man fetur zuwa cikin Gaza a ranar Juma'a sakamakon tsagaita wuta ta kwana 4, amma yanayin yankin na ci gaba da taɓarɓarewa. Wani likitan tiyata a asibitin Al-Shifa da ke birnin Gaza, inda yanzu sojojin Isra'ila suka janye, ya shaida BBC cewa yanayi ne na tashin hankali. Shugaban Hukumar Lafiya ta Duniya Tedros Ghebreyesus ya ce ana kai mutanen da ke fama da raunuka da harbin bindiga daga arewaci zuwa kudancin Gaza domin samun kulawa. Dubban Falasɗinawa da yaƙin yasa suka gujewa muhallansu sun yi dai amfani da dakatar da yaƙin domin komawa gidajensu, duk da gargaɗin Isra'ila cewa yaƙin bai ƙare ba. To Isra'ila ta saki Falasɗinawa 31 da take tsare da su waɗanda aka ɗaure kan laifin kai wa sojojin ƙasar hari. Sun fara isa gaɓar yamma da kogin Jordan zuwa gabashin Kudus, inda aka tarbe su cikin murna. Sai dai jami'an tsaron Isra'ilan sun harba hayaƙi mai sa hawaye suka tarwatsa gungun masu murnar. Ɗaya daga cikin Falasɗinawan da ta samu 'yanci ta ce ba ta da masaniya game da batun sakin nata ko kuma yaƙin da ake ma a Gaza, kasancewar ta kasance a gidan yari ita kaɗai. A cikin kwanaki 3 masu zuwa ne ake sa ran za a sako ƙarin fursunonin Falasɗinawa domin musayarsu da 'yan Isra'ila da Hamas ta kama. To kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Wasu rahotanni daga Amurka na cewa tsohon ɗan sandan Minneapolis da aka samu da laifin kashe George Floyd an kai masa hari da wuƙa a gidan yarin ƙasar da ake tsare da shi.
Chauvin was reportedly seriously injured after being stabbed by another
Wakiliyar BBC ta ce rahotanni sun ce Chauvin ya ji rauni sakamakon wato harin wuƙa da wani fursuna ya kai masa a gidan yarin da ke jihar Arizona. Kuma hukumar da ke kula da gidajen yari ta tabbatar da cewa an kai wa wani fursuna hari, amma bata ambaci suna ba. Chauvin, wanda farar fata ne, yana zaman kaso mai tsawo ne da aka yanke masa. Mutuwar Floyd dai a shekarar 2020, wanda baƙar fata ne, ta haifar da zanga-zangar nuna adawa da wariyar launin fata tare da yin kira ga gyara a tsarin 'yan sandan Amurka. Hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ta soma zaman nazarin ɗaukar matakin ladabtarwa sakamakon jinkirin da aka samu a wasa tsakanin Brazil da Argentina na neman gurbin shiga gasar cin kofin duniya. Faɗa ya ɓarke ne tsakanin magoya baya yayin rera take a filin wasa na Maracana da ke birnin Rio ranar Talata, sai da aka samu tsaikon soma wasan na mintuna 27. A ɗaya ɓangaren kuma, hukumar ƙwallon Brazil ta ce za ta ɗauki matakin shari'a kan masu amfani da shafukan sada zumunta na nuna shugabanta da 'yan wasa wariyar launin fata bayan rashin nasara hannun Argentina. To labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Tuma da bari mu soma rahotannin daga Madagascar, inda jam'iyyun adawa a ƙasar suka ce ba za su amince da sakamakon zaɓen shugaban ƙasa ba da aka gudanar a makon jiya, wanda ake sa ran sanarwa yau Asabar. Sakamakon zaɓen da aka fitar a hukumance ya nuna shugaban ƙasar Andry Rajoelina na dab da lashe zaɓen da ƙuri'u da ake buƙata, wanda hakan ke nuna ba sai an tafi zagaye na biyu ba a zaɓen. Ya da daina cewa bai ma kamata a ƙyale shugaban ya takara ba saboda yana da shaidar zama ɗan Faransa a 2014. Ga fassarar rahoton Will Ross.
Wannan wani mawuyacin yanayi ne ga Madagascar, babu dai shakku a cikin sakamakon. Bayan an ayyana Andry Rajoelina a matsayin wanda ya lashe zaɓen, menene zai biyo baya? Ana dai ta tambaya kan halaccin ƙuri'un da aka kaɗa. Kimanin kashi 60 na waɗanda ya kamata su yi zaɓen ba su yi ba, kuma da alama 'yan adawa ba za su shiru ba kan hakan, tunda tuni suka bayyana zaɓen a matsayin abin kunya. Duka 'yan takara 11 da suka fafata sun ce kada wanda ya zarge su idan aka samu hatsaniyar siyasa a ƙasar.
A 2009 ma irin wannan kwaɗayin mulki tsakanin 'yan siyasa shi ne ya jefa ƙasar cikin rikici da ya yi tasiri kan tattalin arzikinta. Akwai fargabar Madagascar na kan haɗarin komawa irin wannan turba a kusa idan ba a bi a sannu ba.
A gaida Buhari Muhammad Fage da fassarar rahoton Will Ross. To a Najeriya ma takaddamar zaɓen ce, inda jam'iyyun APC da PDP suka fara mayar da martani kan hukuncin kotun ɗaukar ƙara da ya tabbatar da Uba Sani a matsayin gwamnan jihar Kaduna. Bayan da kotun wato ta yi watsi da hukuncin da kotun sauran ƙararrakin zaɓen jihar ta yi a kwanakin baya. Kotun dai ta yi watsi da ƙarar da ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna na jam'iyyar PDP Isa Ashiru ya shigar ne yana ƙalubalantar nasarar gwamna Uba na jihar Kaduna. Jam'iyyar hamayya ta PDP ta ce za ta ɗaukaka ƙara, yayin da ita ma wato ita kuwa jam'iyyar APC ke cewa hukuncin bai zo mata da mamaki ba. Ga dai rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Gwamnan jihar ta Kaduna Malam Uba Sani ya bayyana hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi na tabbatar da shi a matsayin gwamna da alama ce da ke nuni da irin ƙarfin iko da kotuna ke da shi a Najeriya, tare kuma da yunƙurinsu na tabbatar da zaɓin al'umma. Haka kuma Uba Sanin ya miƙa goron gayyata ga jam'iyyar PDP da ɗan takararta Isa Ashiru don aiki tare.
Kotun gaba da na farko, wato Court of Appeal, abin da suka yi shine sun jaddada cewa zaɓen da aka yi na Kaduna an yi shi ne ba tare da wani ha'inci ba, kuma jama'a suka fito suka yi zaɓe, kuma abin da suka zaɓa shi ya tabbata. To amma abin da zan faɗi a nan gurin shine, ni a matsayina na wanda kotu ta yanke wani hukunci, ina jan ra'ayin waɗanda na takara da su gaba ɗayansu, da ma wanda ya kai ni kotu, shi Honorable Isa Ashiru, cewa wannan nasara nasara ne na mutanen jihar Kaduna, ba nasara ba ne na APC ko PDP.
In na fahimce ka kenan, kana mika goron gayyata ga jam'iyyar PDP da ɗan takarar ta kenan su zo su mara ma baya?
Duk wanda yake jihar Kaduna, kowa muna gayyatar shi domin ya zo a haɗa kai a yi kawo ga ci gaban jihar Kaduna. Kuma tun da Allah sa aka zaɓe ni, za ka duba cewa ka ga duk manya-manyan jihar Kaduna, ba ma maganin siyasa, wanda ma ba su siyasa, mun je mun same su, an zauna da su, mun nemi shawarwarinsu domin ita jihar Kaduna ita ne a gabanmu.
Sai dai duk da mika wannan goron gayyata da Malam Uba Sanin ya wa jam'iyyar ta PDP da ɗan takararta, jam'iyyar ta PDP ta ce za ta shawarci lauyoyinta don ɗaukar mataki na gaba. Felix Hassan shine shugaban jam'iyyar PDP a jihar ta Kaduna.
Wannan hukunci da suka yanka ba hukunci na yawan kuri'u ba ne, amma hukunci ne na nasu na kotu, na abin da suna kira technicalities, cewa ba a bi tsari ba. To in dai shi ne, to kagan jama'a ne suka cutu.
Hakan na nufin kenan za ku ɗaukaka ƙara?
Tunda suka faɗa haka nan, mu za mu koma mu zo mu zauna da lauyoyinmu mu ga me ya kamata a yi. Mun yi mamaki, da gaske mun yi mamaki.
Da fari dai kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓen jihar ta Kaduna ta bayyana cewa Isa Ashiru ya gaza cika ƙa'ida game da lokacin shigar da ƙorafinsa na zaɓen gwamna, wanda hakan ya sanya ba za a iya amincewa da ƙorafinsa ba. Sai dai an samu saɓani a tsakanin alƙalan kotun, inda wasu daga cikinsu suka bayyana cewa akwai buƙatar sake zaɓe a wasu ƙananan hukumomi, inda ɗan takarar jam'iyyar ta PDP Isa Ashiru ya shigar da ƙarar akan lokaci. Sai dai daga bisani, sakamakon rashin gamsuwa da hukuncin da kotun ta yi, ya sa dukkanin 'yan takarar biyu tafiya kotun ɗaukaka ƙarar da ta yanke hukunci a jiya Juma'a. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda gwamnatin jihar Kano ta kori ma'aikata 3,234 daga aiki bisa zargin an ɗauke su aiki ba kan ƙa'ida ba. Gwamnatin ta ɗauki matakin ne bayan ta duba rahoton kwamitin da ya tantance ma'aikatan da tsohuwar gwamnati ta ɗauka. A farkon wato farko-farkon zuwan gwamnatin Abba Gida Gida ne ta sallami wasu ma'aikata fiye da 12,000 daga aiki, al'amarin da ya janyo cece-kuce. Daga Kano ga ƙarin bayanin Zahraddeen Lawan.
Gwamnatin Kanon ta ce kwamitin da ta kafa ne ya gudanar da bincike da tantance ma'aikata 12,566, sannan ya bayar da shawarar sallamar ma'aikata 3,234 waɗanda ba a amince da su ba kasancewar an ɗauke su ba bisa ƙa'ida ba. Sakataren gwamnatin Abdullahi Baffa Bichi, wanda shi ne ya sanar da sallamar ma'aikatan, ya yi ƙarin haske.
Gwamnatin jihar Kano ta yarda cewa cikin.